الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، وما بعد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Yau Alhamis 22 ga watan Jimadal Ula, ijar mazan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1439, daidai da 8 ga watan Fabrairu, shekara ta 2018. Wannan shine kasa ɗinmu na biyu da muke karanta wannan 'yan risala mai taken Kaifiyatu Salatin Nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa ahkami salatil maridi wa taharatihi, wallafan Samahatu Sheikh Abdulaziz bin Abdullahi bin Baz. Allah madaukakin sarki ya gafarta mashi. Kuma yadda muka ji, wannan littafi yana magana akan yadda sallan Annabi take da hukunce-hukuncen yadda mara lafiya zai gudanar da ibadan shi ta sallah. Mun kwana gaba na 14, inda mala yake cewa in kanat salatu thulathiyya, idan sallan da mutum zai yi sallah ce mai raka'a uku, kal magrib, kamar sallan magariba, aw ruba'iyya, ko kuma sallah ce mai raka'a huɗu, ka zuhuri wal asri wal isha, kamar sallan azahar da la'asar da kuma sallan isha'i, fa innahu yaqra'u at-tashahhud al-madhkur anifan. To tahiyan da muka bayani a baya, to zai biya wannan tahiya ma'as salati ala nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai kuma ya yi ma Annabi salati. Thumma yanhadu qa'iman muta'ammidan ala rukubatayhi. To sannan sai yunƙura ya miƙe yana mai dogaro da gwiwawun shi. To dangane da abin da ya muka gabatar a baya, malam ya mana bayanin raka'a na ɗaya da raka'a na biyu. Ya ce za a zauna za a yi tahiya. To idan aka yi tahiya, idan ya zama raka'a biyu ne mutum zai yi kamar sallan Juma'a ko kuma sallan asuba ko sallan da ta shafi na roƙon ruwa ko nafila, to a nan mutum duk abin da ya biyo bayan tahiya da ya san ana yi kafin sallama, to duk zai yi su. Sai dai a cikin tahiya, madadin mutum ya ce "Assalamu alaika ayyuhan nabi", sai ce "Assalamu alan nabi", saboda idan Annabi ya rasu ya karantar a koma ana cewa "Assalamu alan nabi". To a sallah da tahiya na ɗaya da tahiya ta biyu, dukkanin waɗannan tahiyoyi bayan karanta addu'an tahiya, to mutum sai ya yi ma Annabi salati, ba wai sai a tahiyan ƙarshe ba, kamar yadda mala ya kawo a nan cewa mutum sai ya tahiya, sai ya yunƙura, sai ya miƙe. Ya ce sai ya dogara a kan gwiwawun ƙafan shi. Dogara a kan gwiwowi, kamar yadda muka yi bayani a baya, wannan ya saba makarantar wanda Annabi ya yi. Ana dogaro ne a hannu kuma a dunkula hayatsin hannayen. Duk mun yi bayani a karatun da ya gabata.
Mala ce rafi'an yadaihi ila hadwa mankibaihi. Idan mutum zai miƙe, to zai kabbara yana mai ɗaga hannayen shi daura da kafaɗin shi, ƙa'ilan, yana mai cewa Allahu akbar. Wa yadhummahuma ayyadaihi. Ana son hannun ba zai buɗe su ne haka ba, haka ya haɗa su haka, haka ake sai haɗa hannun, ba ya kama yana zagin mutane ba. Kun gano wannan da kyau ku? Haka ake yi. Da yawa daga cikin wanda za ga sun zo suna sallah ba sa natsuwa wajen ayyukan sallan, musamman abin da ya shafi daga hannu. Za ga wani kawai haka, ya zama wasa kenan. Kun gane jama'a, sallan nan Annabi ya ce ita ce imaduddin. Babu dalilin da zai sa mutum ya zo yana yin abin da ya so a cikinta. Ana bin tsari ne kuma ana bin ƙa'ida. Za a ɗaga hannu ne haka, sannan a yi kabbara. An gano wannan? Allah ya sa mu dace. Mala yake cewa wa yadhummahuma ayyadaihi ala sadrihi. Mutum sai ya sa hannun shi a kan ƙirjin shi kama ta kaddama, ana bayan ya miƙe tsaye. Wa yaqra'ul fatihata faqat. A raka'a na uku to Fatiha kaɗai mutum zai karanta. Wa in qara'a fi thalithati war rabi'a min adh-dhuhri ziyadatan ala al-fatiha fi ba'd al-ahyan fala ba'as. In ya zama a wasu salloli, musamman sallan azahar, mutum ya ƙara karatun sura, to wannan babu laifi. Lithubuti ma yadullu ala dhalika ala anin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Malai ce saboda ya tabbata daga Annabi wani lokaci yana yin haka. Min hadisi Abi Sa'idin radiyallahu anhu, a hadisin da Abu Sa'idin al-Khudri, Allah ya ƙara mashi yadda, ya ruwaito, wa in taraka salata ala nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba'da tashahhud al-awwal fala ba'asa. Malai ce da mutum zai zo a tahiyan farko sai ya zama bai yi ma Annabi salati ba, nan ma ya ce babu laifi. Amma al'imamu Shafi ya ce inda gangar ne mutum ya ƙi yi ma Annabi salati a tahiya, ya ce ba sallan. In kuma kuskure ne, in ya tuna, to sai ya yi sujadan ƙabli saboda ya rage rukuni. Mala ya ce li'annahu mustahabbun, saboda yi ma Annabi salati a cikin tahiya abu ne da shari'a take so, walaysa bi wajibin, ba wajibi ba ne fit tashahhud al-awwal. Summa yatashahhadu ba'da thalithati min al-maghribi. Sannan sai mutum ya tahiya bayan raka'a na uku da ya yi na sallan magariba, wa ba'da rabi'a min az-zuhri wal asri wal isha. In kuma sallah azhar ne da la'asar da kuma isha'i, to a bayan raka'an shi na huɗu to sai ƙara yin tahiya. Wa yusalli ala nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Bayan tahiyan kuma to sai ma Annabi salati. Wa ya ta'awwadu billahi min azabil jahannama. To sai nemi tsarin Allah daga azaban jahannama, ya ce Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam wa min azabil qabar. Kuma ya roki Allah madaukin sarki ya kare shi daga azaban kabari, wa min fitnatil mahaya wal mamat. Kuma Allah ya kare shi daga fitinan rayuwa da kuma fitinan mutuwa. Da yawa daga cikin mutane a yau sun fada fitnatul mahaya, wanda wannan fadawansu ga fitnatul mahaya, in ba sa aka yi ba, sai wannan musiba ya ja su har zuwa su fada ga fitnatul mamat. Wa fitnatul masihi Dajjal. Kuma lallai mutum ya roƙi Allah ya kare shi daga fitina na masihi Dajjal. Wa yakthuru min addu'a. Kuma an so ya yawaita addu'a a wannan tahiya na ƙarshe a sallan magariba ne ko kuma a sallan isha'i. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Wa min ad-du'a al-mashru'i fi hadha al-mawdi' wa ghayrihi. Mala ya ce Akwai addu'o'i da suka zo a shari'ance da ake so a wannan tahiya na ƙarshe a yawaita yi, musamman rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Ana son a yawaita a cikin tahiyan ƙarshe, kamar yadda Malam Bin Baz ya kawo a nan, ya ce lima thabata an Anas radiyallahu anhu qala, saboda abin da ya tabbata daga Anas, Allah ya ƙara mashi yadda, ya ce kana aktharu du'a'in nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, addu'an da annabi ya fi yawaita yi ita ce rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Allah ka ba mu mai kyau a nan gidan duniya, a lahira ma Allah ka ba mu mai kyau. Kama ta ƙaddama zalika fi salati ath-thuna'iyya. Malice kamar yadda wannan ya gabata, mutum zai yi addu'o'i da yawa idan sallan nashi mai raka'a biyu ne. To a halin tahiya kafin sallama, to sai a yawaita addu'o'i masu yawa a lokacin. Lakin ya kunu fi hazal julusi mutawarrikan, sai dai ana son mai sallah a lokacin da ya zo zama a raka'a na biyu da raka'a na uku, to ya zama ne na tawarruki. Me ake ce ma zaman tawarruki? Shine za ki zauna, za ki shigar da ƙafanki, mun gane, ƙafan hagu ita kuma za a kafe ta. Idan an kafe ta, to sai ya zama an zauna a ɓangaren ɗuwawun dama, shine a tawarruk. Ku zauna ko ku basu aikinsu. Ban gano wannan da kyau ko? Shine at-tawarruk. To sai mala yake cewa wadi'ar rijluhul yusra ta rijluhul yumna, mutum zai shigar da kafan shi na hagu ƙarƙashin kafan shi na dama. Wa maq'adatihi alal ardi, sai ɓangaren duwawu ya zama a ƙasa. Nasibar rijluhul yumna, ita kafan dama sai kafa ta. Li hadisi Abi Humaidin fi dhalika, ya ce saboda riwayan Abu Humaid wanda ya zo da wannan matsala. Thumma yusallimu an yaminihi wa shamali wa shimalihi, sai kuma ya sallama dama kuma ya sallama hagu. Ƙa'ilan, yana mai cewa assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kun ji yadda ake ko? Wa yastaghfirullah thalathan, in kuma yayi sallama kai tsaye sai a ce astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah har sau uku. Waya ƙulu, bayan faɗin astaghfirullah uku sai ce Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya dhal jalal wal ikram, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la hawla wa la quwwata illa billah, اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد، لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه، له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن، لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. Yanzu wannan wace ce take karanta wannan duk bayan sallah kullum? Eh, to rufe littafin, karanta in ji, haska mai ita. Allah shi kyauta. A ba sai ga cewa ba aksar ɗinsu bayi suke yi ba. Sai a ce ana yi, in kina yi karanta, ni ina bi a littafin sai in gani yanda da yake a nan dalla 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 dalla, kashi 90 ɗinku bayi kuke yi ba. Haka ne? Sai ki ƙoƙari ki haddace cin daga shi an kawo miki a rubuce, amma ki ce kina yi kuma ni na san ba yi kike yi ba, to karanta mu ji.
A ce dai duk in kin gama sallah zaki ce astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Wannan kowa na yi. Allahumma anta salamu wa minka salamu tabarakta ya dhal jalal wal ikram. Wannan kowa na yi. La ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La hawla wa la quwwata illa billah. Allahumma la mani'a lima a'tait wa la mu'tiya lima mana'at wa la yanfa'u dhal jadd minkal jadd. La ilaha illallah wa la na'budu illa iyyah. Lahu an-ni'matu wa lahu al-fadl wa lahu ath-thana'u al-hasan. La ilaha illallah mukhlisina lahu ad-din walau karihal kafirun. Wannan ba duka yake yi ba. Na wata ma bata taba ji ba sai yanzu. Na a'a, ko na koyar na san ba duka ake yi ba. A cewa na koyar, ko na koyar ba duka ake yi ba. Bayan sallan oya oya ake yin ta, an kosa tashi dai a je a ci gaba da haɗa gishiri da manja da ruwa ana ƙonawa. Wa yusabbihu Allah 33, sai ko mutum ya tasbihi 33. Subhanallah. Jama'a na ake yi ba ba tasbihi kike ba, kuma da hannun dama kaɗai ake yi. Subhanallah, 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 har sai kin yi 33. In kuma za ki haɗa ukun a tare a tafi lokaci ɗaya ya halatta. Shine subhanallah walhamdulillah wallahu akbar. In kin yi uku kenan. A cikin 100 saura nawa? 97. Subhanallah walhamdulillah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wallahu akbar. Kin ga in kin yi ne kin yi tara. In kin hada kika ƙara tara ya zama 18. In kin ƙara tara, 18 a tara da tara ya zama nawa? Ishirin da ishirin da nawa? 27. In kin ƙara tara, 27 a tara da tara ya zama nawa? Arba'in da talatin da nawa? Da shida. A ƙara da tara ya zama nawa? 45. Kin gan kike nan kika ji 45. In kin ƙara komawa ya zama nawa? 99. In kika ƙara ɗaya a nan 90. In kika ƙara ɗaya ne ya zama 99. Sai ki shiga da la ilaha illallah shikenan. Ba wani abu mai wahala. Kina fara daga nan kika zo nan kin yi 45. In kika faro daga nan kika ƙara dawowa nan kin yi nawa? 90. In kika ƙara ƙwaya ɗaya a nan ya zama nawa? 99. Shikenan, simple, sai ki cika da la ilaha illallah shikenan. Amma ni bacewa nake dama ke batata ce ai. Yanzu ne muke son mu nemo ki. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Wa ya hamudu, sai a ce wai carbi, carbi shirme ne fa. Carbi bai da alaka da musulunci a kusa ko a nesa kwata-kwata. Addinin 'yan Chinese ne, masu addinin Buda ɗin nan. Kun gane? Carbi a zamanin Annabi ba a san shi ba kwata-kwata. Ku karanta littafin As-Subha Tarihuha wa Hukumuha na Bakar Abdullahi Abu Zaid. Ba maganin carbi. Wannan hannun yatsun nan za a tambaye su ranar kiyama. In kina tasbihi da su kawai sai su fara tasbihi gaban Allah. Kin tsira kenan. An gane? Kuma carbinki a nan gidan duniya za ki tafi ki bar shi. Ina fatan kun gane. Shi yasa ina ba ku shawara, carbi ku tattara shi ku yi watsi da shi bayan duniya. Allah madaukin sarki ya taimake mu. Wa ya hamuduhu mithla zalika, in ya zo kuma godiya ga Allah, alhamdulillah, shi ma 33. Wa yukabbiruhu mithlu zalika, wajen kabbara ma 33. Wa yaqulu tamamal mi'a, cikon 100 sai ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wake wannan? Na ana wannan daga ko? Oho. Wa ya qara'u ayatul kursi, sai kuma a karanta ayatul kursi. Kun ya? Ta. Wa qul huwallahu ahad, wa qul a'udhu bi rabbin falaq, wa qul a'udhu bi rabbin nas ba'da kulli sala, bayan kowane sallah. Kun ga wannan abun?
Hadisi ya tabbata, annabi ya ce in kina bayan kowace sallah, in kin ga baki shiga aljanna ba to baki mutu ba, in kuma kina mutu, mutu ki gani. Wallahi in kin ga baki shiga aljanna ba to baki mutu ba. Duk bayan sallah ki waɗannan duka, sallan azahar, la'asar, magariba, isha'i, asuba. To ma Allah ya sa sallan ana yin sa a kan lokaci, kuma ana yi da wuri, kuma ana yi irin na annabi da muke karanta yanzu. Ku ji tsoron Allah. Ita rayuwar nan fa za a zo a gama ta. Duk abin da aka samu a nan gidan duniya, ina za a bar shi? Gani Allah, a nan gidan duniya za a bar shi. Ɗazu da asuba mun karanta ɗaya daga cikin manyan sarakuna yake tambayan wani malami, wai me yasa mu yanzu muke tsoron mutuwa? Ya ce kun rusa lahira ne kun gina duniya. Ya ce don me za ku so ku tafi inda yake a rushe ku bar inda yake a gini? Ya ce matsalan ku kenan. An gane? Ya ce to yanzu ya za mu gane yadda za mu riƙa auna ayyukanmu? Ya ce innal abrara lafi na'im wa innal fujjara lafi jahim. Ya ce in aikin mutanen kirki kake aljanna, in na mutanen banza ne wuta. Ya ce to a rahaman Allah mai yawa ce. Ce gaskiya ne, amma qaribun minal muhsinina. Allah ya ce masu kyautata bin shi su kaɗai zai ma. Duk wanda ba haka ba, Allah sai dai ga ana yi ban da shi. Jama'a, ba za mu gyara wannan abu ba. Eh, rayuwar nan fa duk yanda muke son ta kuma duk yanda ta yi tsawo, Allah madaukin sarki ya rubuta mata mai lokacin da za ta ƙare. Allah ko mun yanda muke son ta, wata na sunanki marigayiya, sunanki ma ba za a faɗi ba. Ce wance ta riga mu gidan gaskiya, marigayiya ce. Ana nan sai ce ina gawan, a saka gawa a ina, shikenan. Wai sunanki ma ba a son a faɗi, kake mutane fatalwa. Ku ji tsoron Allah, wallahi za a mutu. Wannan abun ne za mu tsare mu je lahira kawai sai mu ga abun mu gashi nan raba-raba. Yanzu a ce inda muke rayuwa cikin amincin nan, ki kwanta ki mutu ki je lahira Allah ya sa ki a wuta, me amfanin zuwan ki duniya to? Amma kina zuwa aka ce ya ayyatuhan nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mar fadkhuli fi ibadi, zuwa duniya yayi kyau. Sai ki auna daga yanzu ki iya gane duniya lahiran ki za ta yi kyau ko ba za ta yi kyau ba, ke kin sani. Allah ba sai an gaya miki ba. Sallan nan ba a kiyaye sakan lokaci. Ina yawan faɗa, ina yawan maganganu kan wannan. Kaga waɗanda ya kamata suna tsawatar ma waɗanda suke ƙasa da su wajen kiyaye sallah kan lokaci, su ƙi. Ai ta faɗa, ai ta magana, kullum ta maimaita magana ɗaya. Jama'a, tsakaninku da Allah, a ji tsoron Allah, ku tabbatar da kuna sallah kan lokaci, 'ya'yanku suna yi. Idan mai gidanki na wasa da sallah, ki sa hikima wajen kwaɗaitar da shi da faɗakar da shi yadda zai yi. In ba haka ba ko wala sai ya kai ki ya baro ki. In kina ƙwazo da kiyayewa, ke ma za ki koma kina sakaci, daga nan shi kenan kun shiga matsala. Mun gane? Kaga ita aikin yarinya ce ta yawo a cikin gari, ke ta ganinta har ai sallah har a gama tana ta gallafiri a cikin gari. Yaushe ta ware lokacin ta je ta yi sallah? Babu. Wannan ne za a je a auro ta haifo ɗa. Yi wannan ɗan in ba ta haifi kafiri ba, dama wa za ta haifo? Kun gano wannan da kyau ko? Yanzu wanda uwar shi ke sallah ba matsala, zai zo ya kashe mutane suna sallah a masallaci? Ya kamata jama'a ku san wannan. Yanzu ga yaran nan ai ta faɗa kan sallah, sallah su ƙi. In ke kina yi kuma kin umarce shi da yin sallah tun yana ƙarami, zai wannan shigantakan ne? Ko ku ba ku son ku matsa ma 'ya'yanku, ba ku son ku ɓata masa rai. Allah ya ɓata muku rai gaba ɗaya bayan kun mutu ai. An gane wannan? Yanzu ga aljannar raba-raba daga karanta wannan kaɗai. Yanzu tsakani da Allah, ko cewa aka yi ki karanta wannan kullum, kika karanta, in kin gama zuwa nan da shekara ɗaya za a gina miki gida a layout, ba za ki yi ba? Balantana aljanna ce ba. Mun karanta ran nan, talakan ɗan aljanna shine wanda za a ba shi girman duniyan nan so 10.
Da komi na alatu hankali kwanci. To me kika manta? Eh? Allah dai ya kiyaye. Mala ya ce ba da kulli salatin, bayan kowane sallah mutum sai ya wannan. Cin da dai sallar nan kullum ake so biyar, to bayan kowace sallah sai kin yi. Amma daga ran da kika haɗa salloli biyu, uku, huɗu irin yadda kuke yi ɗin nan, kika ce za ki haɗa su, za ki samu damar yin wannan? Allah Allah ke gama wancan, shaiɗan ya gama nasara a kanki. Shi ke nan Allah Allah shaiɗan yake yi a hura ƙaho kawai ganki a wuta ta jin daɗi. Wallahi ina ba ku shawara ku daina wannan. Wallahi sallan nan yo wahala ki gare ta. Wahala ke gare ta sallah. In kika tsara sallah kika kiyaye ta yadda shari'a ta ce, wallahi ba ki taɓa wulaƙanta ba duniya da lahira. In duk duniyan nan za su taron maki, wallahi sai Allah ya taron musu. Falye da unadiya sai ce me sana da uzzabaniya. Kalla la tuti'hu wasjud waqtaribi. Duk wanda ya kiyaye sallah, wallahi in duk duniya ne gatan wancan za su faɗa da shi, wallahi ba zai iya ba. Ara'aita alladhi yanha abdan idza salla. Eh, sallah fa. Ababen nan guda biyu duk wanda yake yin su, wani ya ce zai adawa da shi, na rantse da Allah sai Allah ya lalata komi nashi. Kun ga mutumin da yake kira, yake wa'azi, yake karantarwa saboda Allah, ka'idan saboda Allah, kuma yana yi daidai da wanda yake sallah irin ta annabi kuma don neman yardan Allah daidai, duk wanda ya sa zare da shi ko da hankalinku ku ba shi lokaci, na rantse da Allah sai Allah ya ragargaza ya ɓata komi nashi. Wannan tukuicin duniya kenan. To sai ku yi lissafin me zai biyo baya kuma a lahira. An fahimta? Isa kar ku yi wasa da sallah, kar ku yi wasa da sallah. Isa wata ta zo da ce ita kullum tana cikin damuwa da kunci a gidan mijinta, ba ta jin daɗi, kishinta ta matsa mata. Ce ba ki a sallah kan lokaci ne. Ta ce gaskiya ce, je ki gyara ki gani. Kina gyarawa Allah zai sa miki natsuwar rai, za ki samu kwanciyar hankali. Na ruwanki da ita? Mun gano wannan da kyau ko? Ne wata nasiha sati biyu ta da ta ce wallahi malayin da ka san an yi ruwa an ɗauke, Allah ya cire min matsalan. Ce ba nan sallah ne ba ki yi. Ai cin da kika take haƙƙin Allah, komi naki sai Allah ya taka. Kun gano wannan? In macen da ke tsoron kishiya ba mace bace. Allah na ruwan ba faɗa ake da ta naki waje kamar malami ne ke tsoron malami. Ba malami ba ne. Mun gano wannan da ke ko? Malam maliki. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Wa yastahabbu tikraru hazihi thur thalatha, waɗannan surorin kulhuwa da falaki da nasi uku uku ake son a yi su thalatha marratin ba'da salatul fajri, amma ku ji bayan sallan asuba, wa salatul maghribi da kuma sallan magariba. Yanzu tsakaninki da Allah yaushe rabbanki da tashi da asuba ki sallah asuba? Tsakanin da ki shiru kawai, ba na son ki faɗa. Yaushe rabbanki? Mun gano wannan? Wanda za ce ni wallahi ina tashi, in za ki duba kajinkin sun cinye abinci za ki ƙara musu ruwa ba, wannan za ki tashi. Amma dai sallah tun dai kuna tashi, Allah ya ƙara muku lokacin tashi. Yawwa. Yanzu wannan karatun ko ku ɗauka ni da ku nike yi, akwai wanda zai zaje ta same shi can kawai sai da ji ita da ita ake yi. Wallahi akwai matan da na sani tana yin waina, za ta tashi da asuba sai ƙarfe 9 take sallan asuba. Tun kafin kiran sallan farko za ta tashi ta kikin tsayin da za a yi waina, ta ɗaura tanda ta kunna mata wuta, tana can mala'ikan wuta shi ma yana kunna mata nata. Wannan shine ɓatan bakatantan kenan. Allah shi kiyaye. Kuma sanda muka je ita da kanta gaya ma haka, wai laifi take, na ce ai tintini ma sunan ki na wuta. Eh, na ce yake wuta ce. Allah ya bayan wani lokaci da muka koma ɗanta ya ce ana kiran sallah ne bai take tsaye da komi sai ta yi sallah. Inda na tsaya na mata babu wannan taziri mai zafi ba za ta yi ba.
An gane, sai ta je lahira da shi to ana gaya man mai shago ma madadin yi bayani sosai bai yi ba, a kira ni a ce to kai ya bayani da ke, a'a, ki dai je ke da kika ciwo bala'in ki cinye ke ɗaya, ni kuma Allah da ina can. Mala ya ce liwurudul hadisi sahihi bi zalika anin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, saboda hadisi ingantacce da ya zo akan haka, kama yustahabbu an yazida ba'da zalika dhikri ba'da salatil fajr wa salatil maghribi. Waɗannan zikirin ana son a maimaita bayan sallan asuba da kuma sallan magariba. Qawlu la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir ashara marratin, so 10. Li thubuti dhalika an nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, saboda wannan ya tabbata daga annabi. Kun gano wannan da kyau ku? Ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wa in kana imaman in sarrafa ila nas, idan liman ne mutum sai ya juye kalli mutane. Wa qabalahum bi wajhihi, ya fuskance su da fuskan shi, ba da listighfarihi thalathan, bayan istighfari uku. Wa ba da qaulihi allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalal wal ikram, sai liman ya juyo. Summa yati bil azkar al madhkura, sannan sai waɗancan zikirori da aka ambata, kama dalla ala zalika ahaditha kathira, kama yadda hadisai masu yawa suka zo kan haka, anin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, daga annabi. Minha hadis Aisha radiyallahu anha, daga ciki akwai hadisin Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, fi sahihi Muslim, wanda ya zo cikin sahihu Muslim. Wa kullu hadhihi azkari sunna, duk waɗannan zikirori da muke bayanin su sunna ne, wa laysat bi farida, ba farilla ba ne. Amma dai ke kina son da Allah ya yarda da ke ko? Eh, kuma kina son aljanna ko? To ina baki shawara ki marmaza ki wannan abubuwan. Magana akan cewa ba farilla ba ne, ba za ki yi ba, za ki ja mu kanki matsala ba ɗan ƙarami ba. Ki riƙe su gam, ki tayi ki tayi. Kowace bayan sallah ki tabbatar da kin yi. Kar ki tsaya, kar ki ganda ki ce wai ai ke kin gaji ko ba za ki iya ba ko abin da ya kama da haka. Ki marmaza ki rayuwan nan, mutuwa ake kullum, kuma Allah madaukin sarki bai zai jira ki cewa sai kin gama shiriri ta sannan ki mutu ba. Haka ne? Allah ya mutuwa za ki. Mawaƙi yana cewa mutuwa za mu yi mu bar aikin ganganci. Allah madaukin sarki ya kare mu, ya kiyaye mu daga kowane irin aikin ganganci. Za mu saurara a nan. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.